Assalamu alaikum warahmatullahi na fi zan yi amfani da wannan dama bisa yadda cewa har wannan abu ya zama ruwan dare a kuma ya ana biyan ƙasa da haka, ana ba da wani ba na gode ba. Wannan abu ya riga ya zama Allah ya kamar ta. Don kuma mutane sun yi wa abubuwan nasara da a duk da ta ce daga tashi ma an biya ta naira 2,000, ko kuma daga ita ta baro ma 2,000 aka bata, ba haka yana nufin cewa Ali Nuhu ne kira ta yi mata 2,000 ba, ko kuma Abubakar mai shadda kira ta yi mata 2,000 ba, kuma wani da ake ta cece ku ta yi magana ne wadda ta ce ana ba ta 2,000. Abin da ka bayar don kyautatawa ka ba ta ce don ta zo ta ma ba kai gabatar da wannan ba, kawai ta ganta ne ta kyautata ta kuma tana wannan kana da dama yi mata wannan abu ta zo mata. Nan kuma lahi wa rasuli sannan ya kamata ya mata tana gida tana duka musamman yadda a wannan akalla ta shekara har 30 wannan harka kana ta riga ya aikin gwamnati tuntuni ma wannan gwamnati ta riga ya kamata dan da kyautatawa ana mata. Mutanen da suke ta ikirarin cewa sun ɗauki nauyin cin abincinta, suke ba ta abinci, wato ka ga it means ka goge ladan ka yi ne dan Allah kuma ka zo ba magana ce ta hira da ta kuma wasu ne suka hura wannan magana ko a ƙarshen bidiyon aka yi ta, ko kuma a'a magana ce ta zo da bayanin. Za ka ga wani an yanko gurin a dawo baya, wani ma iya wannan magana babu ci gaba, babu ainihin nan kuma gaskiya Naziru, ni ban ji daɗin yadda ka baiwa wata ce su kamar mutane za su ke cewa ko kuma akwai wani abu sani wanda ba ka so. Ni na san cewa harkar nan tana da waɗanda za a yi da cewa dukkanin mutum da gani tara yake cika, babu wani ɗan industry ya fito ya rantse babu wani da ba za a. Sannan kuma dan ta fito ta fara irin wannan surutai, ta yi mata wannan cewa akwai wani ba a akwai wani cin hanci. Ni har ga Allah, saboda akwai irin nasarori da za a samu. Akwai mata wa'anda aikinsu kenan a TikTok, a social media, a ba su kuɗi a nuna musu wannan tafa mai, ko kuma mata ce ita ce ma ka taɓa mun kaza bayi, ka taɓa mun kaza, ka taɓa mun kaza. Kaga za su yi amfani da irin wa'annan dama tunda sun cewa akwai samun nasara, ko da ba nasara ba akwai toshiyar. Hakan nan ne ya sa zan ce dukkanin ya riga ya faru, kuma ina roƙon masu hannu da ɗaukan mataki harka kawo ƙarshen wannan.
San inda wannan abu zai je ba. Za a iya yiwa an fara shi yanzu ba baka san lokacin da ya musamman yanzu da Allah ya bata za ta siyo wasu abubuwa da ko a'a za ta iya zuwa cewa dan kayan abinci ta zai iya bayarwa. Kuma Allah ya sa Allah. Dan kuma wasu da suke wannan kafa suna har da nan nan sai ranar cewa idan ka yi irin wannan abu, dukkanin abin da ka samu za ka ga kai ma akwai, amma mai kyau ma mara kyau, abin da ka shuka shi kuma zan yi amfani da dama ni ma ta kamfani ba da naira domin gaba da musamman na harkar industry kuma abubuwan da za ta sana'a kuma musamman su fito ba su ba da gudunmawa ta dacin tacin idan ma fim za ta gabatar, za mu ɗauki nauyin wasu jaruman, musamman irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, a Lawan Ahmad da ragowar matan jarumai da suke tashe a domin su zo su ba da gudunmawa a cikin shirin idan ma shirin za ta na Ladan Sima. Idan shiri za ki gabatar, za mu ba su ba 2,000 za mu bayar ba, za mu ba da naira 10,000 10,000 kowannensu da zai buga role kuma ya ba da gudunmawa wannan fim ɗin da za ta yi. Ya kamata a ce mutum taya a aikinsa ba ya kafa nasa wanda zai yi alfahari ya kunsa saƙonni waɗanda kuma saƙonni wanda haska ba a nuna musu kuma za mu ba sai ya biya ba, a kyauta ma za mu gabatar har akwai role ɗinmu jarumanmu kuma musamman dai ina roƙon Adam A. Zango, Abubakar Mai Shadda, idan ba zai mata su dan biyan shi za a yi abin da za a biya in shi ma zai ba wasa za a yi ba kamar yadda ta sanadin fim za a gabatar wannan ina dan har ga Allah kowa zai bata ba da gudunmawa kuma zuwa shi ma ya role a cikin abu take gabatar fim kuma bisa Allah yaɗa irin waɗannan ya tashi musamman da cikin a za ka ga tana da ƙarancin yanta ya kamata ba ta kullum kana ta dukkanin ko da saurayi ne kai wanda kake cikin social media ta kyau da wani irin abu ya dama ce bidiyoyi gaskiya a wani abubuwan ma za ka ga ya daɗe yanko shi aka yi a cikin wani. Misali, akwai bidiyon da aka yi na ya sa kan irin babulaye zagi haka za ka san kuma har da irin abubuwan a saboda wani in ya saurara zai ce a sabuwa ce, bara ni ma in sa, bara ka ci kuma za ga an dagula sa. Ina roƙon Allah ya mana gyara mai kyau, sassauci a cikin wannan sana'a kuma faɗa ba shi da musamman.
Ko ya ce wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, ya ce ya zauna ya manta ya ce mai hukunci dukkanin wanda kai wa social media abin da haka ba, ka faɗi wata magana da ba dace ba, dan har ya dole ko ga wani darasi da ya musamman na Sadiya Haruna ya yi bayani kan jarumi a makarantar Kannywood. Wani ma ya manta da an yi wannan abu a hukunci da biyo baya, ba da cewa wani ma ya yi tunanin wani sabon al'amari ɗaya. Matsaloli fatan samu wanda ba ba daɗi ba da Allah ya mana kuma manyan musamman Sheikh Jafar kuma Albani wasu masu da kuma a wani wahayi dukkanin abin da ya kiyayewa kuma wasu kuma sa mu na fata a cikin su ko kuma muna fata mu kai su yana ya ko kuma kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, an dawo. Assalamu alaikum. Ba.